أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 2 ga watan Ramadan, shekara ta 1442, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 14 ga watan Afrilu, shekara ta 2002 ko? Da ɗaya, shekara ta 2001 Da 21, 2021 kenan.
Da 21.
Muna farin cikin kasancewar mu a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan gari na Kumo Akko Local Government, Gombe State, Nigeria. Kuma wannan shine majalisinmu na farko a wannan shekara mai albarka, bayan fashi da muka yi na shekara guda da ta gabata saboda annoba da ta zo mana ta COVID-19, ba a samu damar gabatar da tafsiri ba. Muna fatan Allah ya ba mu abin da muka rasa a wace shekarar, kuma ya ba mu ikon aikata aikin alkhairi a wannan shekara. Yawan Allah ya soya da za mu tashi darasi na farko a cikin Suratu Alhajj. Suratul Hajji sura ce ta wato 22 a cikin jerin gwanan surorin Alkur'ani mai girma. In ka faro daga Suratul Fatiha, Suratul Baqara, ita ce ta 22, a surar saniya wal 20 fi tartibi al-mushaf. Adadin ayoyinta, tana da ayoyi sun kai 98 a mushaful Kufi, ma'ana a ƙur'anin Kufa, bugun Kufa, malaman Kufa. Kun san ƙur'ani akwai bugu-bugu na ƙasashe, kamar yadda yake kuma akwai bugun Makka, al-mushaful Makki, shi kuma ayoyinta 97 ne daidai. A bugun Basra ayoyinta 95 ne daidai. A mushaful Shami ayoyin Suratul Hajji 94 daidai. An ce da Suratul Hajji Suratul Hajji ne saboda ta yi bayani dalla-dalla da yawa akan matsalolin aikin hajji da hukunce-hukuncen aikin hajji. Ya Allah, ka kai mu aikin hajji.
Allahumma.
Daga cikin malamai akwai waɗanda suke ganin wannan sura 'yar Makka ce. In an ce sura 'yar Makka, mana akan ce a karatunmu na gargajiya makiyatun wahiya kaza, ma'ana sura ce makiya. Wasu kuma suna ganin sura ce madaniya. Magana ta biyu kenan, wasu sun ce 'yar Makka ce, wasu sun ce 'yar Madina ce. Amma jumhurin malamai sun tafi akan cewa ita Suratul Hajji sura ce da take akwai surorin Makka, akwai ayoyin Makka, akwai ayoyin Madina a ciki. Kamar sura ce mukhtalita bi al-ayati al-makkiyya wal ayat al-madaniyya, ma'ana akwai ayoyin Madina, akwai ayoyin Makka. Yanzu ayoyin Madina misali, duk ayoyin da suke magana akan an yi izini a yi yaƙi, kun ga wannan ayoyi ne na Madina. Kuma a cikin, ba ni sunan shi, a cikin wato ayoyin A cikin surar akwai ayoyin da suke magana din aje a yaƙi, an ba da izinin yaƙi, kuma kowa ya sani a Madina ne aka ba da wato izinin a yaƙi. Akwai ayoyin da suke magana akan hukunce-hukuncen aikin hajji. Kowa ya sani cewa aikin hajji an farlanta shi ne bayan hijira, bayan an yi hijira daga Makka zuwa Madina. Da haka wannan dalili ne da yake sanya a ce surar din yar wato a cikinta akwai ayoyin Madina, ayoyin Makka. Imam al-Alusi bayan ya faɗi maganganun malamai sai ce wal asahu anna suratul hajji mukhtalita, suratul hajji tana tattare da ayoyin Makka da na Madina. Fiha ayatun madaniyya wa fiha ayatun makkiyya. Yace wa in ikhtulifa fi ta'yini, ko da an saɓani wajen ayyana wace surar wace ce Makka ce ko Madina, wa huwa qaulul jumhur. Wasu malaman suka ce wato ita wannan sura abin da yake rinjaye a kanta shine wato abubuwan da suke shafi harkoki na Makka. Akwai maudu'i na tauhidi, kun san bayanin tauhidi a Makka ne. Akwai bayani akan tsoratarwa dangane da tashin alkiyama, bayani akan tabbatar da tashin alkiyama, duk a cikin sura akwai bayani akan inkarin shirka, cewa ba a yarda a shirka da Allah ba, bayani akan yaya kiyama za ta kasance, duka a cikin wannan sura akwai, za mu karanta. Bayani akan halittar duniya gabaki ɗayanta, duk a cikin sura akwai. Sannan kuma idan muka zo za mu ga akwai bayani da ya shafi harkokin Madina, izini a yaƙi, himayatu sha'air, kiyayewa sha'airullah, da kuma alkawari da aka yi wa bayan Allah za su yi nasara in sun je yaƙi akan azzalumansu waɗanda suke zaluntar su, da umarni da jihadi, duk a cikin sura akwai. Kuma duk waɗannan abubuwa ne suka shafi lokacin Madina aka yi. Kenan dai a taƙaice ita suratul Hajji sura ce da take akwai ayoyin Makka, akwai ayoyin Madina, kawai shine zancen. Abu na biyu, ita wannan sura wato an buɗe ta da abin da yake girgiza zuciya da abin da yake tsoratar da ɗan adam, saboda tana magana akan tashi alkiyama. Ya Allah, ka azurta mu da kyakkyawan cikawa. Allah, idan za ka ɗauki ranmu, ka ɗauki ranmu muna musulmi masu imani. Waɗanda suka riga mu da gidan gaskiya, Ubangiji Allah, ka yi musu afuwa, ka yafe musu. Ya Allah, ka yi mana jinkiri mai kyau da za mu samu kusanci zuwa gare ka a wannan rana. Allah, kada ka tozarta mu. Allah ya ce: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Na'am.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها، وتضع كل ذات حمل حملها، وترى الناس سكارى، وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Wannan shine abin da surar ta buɗe, wanda yake mai firgici ƙwarai da gaske, bayani akan tashin alkiyama da firgicin da ke cikin alkiyama da damuwar da ke cikin alkiyama. Allah ka ba mu kyakkyawan cikawa. Za mu zo mu fassara ayoyin insha Allah ta'ala. Yanzu ina shimfiɗa ne akan content Abinda surar take ɗauke da shi gaba ɗaya. Bayan Allah ya yi bayani wato dangane da abin da zai faru na kiyama, sai kuma ya nuna mana hali na mutane a wannan rayuwar duniya, kashe-kashe, rabe-rabe na halin mutane a wannan rayuwa ta duniya. Ya kawo mana dalili cewa lallai idan an rayu a duniyan nan, ko ana so ko ba a so, sai an mutu, kuma dole sai Allah ya tada alkiyama. Ka shirya baka shirya ba, ka yadda baka yadda ba, ka amince baka amince ba, talaka ne, mai kuɗi ne kai, mai mulki ne, a'a baka da mulki, kaza kake, ko me ma, Allah Tabaraka wa Ta'ala dai ya tabbatar lalle tashin kiyama gaskiya ne, kuma za a tashi. Yanda ka san a yi ruwa a ɗauke, haka Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tashi mutane a kiyama. Za a ɗauke rayuwar duniyar nan ɗab, kuma wata ranka ga kowa ya tashi charkwai charkwai, ya miƙe wuya. To ayar ta yi bayani, ko surar ta yi bayani akan haka, kamar yadda kuma ta yi bayani da bishara ga muminai da irin abin da zai buɗe musu zukatansu, ya faranta musu. Allah ce: "Inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anharu, inna Allah yaf'alu ma yuridu", a cikin suratul Hajj din. Sannan surar sai ta yi bayani komi da ka sani a cikin duniyar nan, komai yana yi wa Allah sujada, ko yana so ko baya so, ko ya yadda ko bai yadda ba. A dolen dole shi Allah komi da aka ya halitta to yana masa bauta. Kuma da yawa wato daga cikin mutane suna samun lada saboda imanin da suka yi da Allah da kuma kyawun ayyuka da suke yi. Wannan kuma dan a kwadaitar da mu mai imani da Allah kuma mu aikata ayyuka na ƙwarai wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai yaba mana. Sannan kuma ta yi bayani akan da yawa daga cikin mutane akwai waɗanda za su gamu da azaba bayan sun yi wannan rayuwa. Ƙarshen kiyamarsu, abinda za su samu a kiyama shine azaba, saboda kafirci da suka yi da kuma fasikanci da suka yi. Allah ke Allah ya gaya mana: "Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawabu wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alayhi al adhab wa man yuhini Allah fama lahu min mukrim, inna Allah yaf'alu ma yasha." A cikin wannan sura akwai wannan aya. Sannan kuma surar ta yi mana bayani dangane da abin da ya faru tsakanin masu jayayya guda biyu da suka yi jayayya akan ubangijinsu, kuma ta yi bayanin ƙarshen kowane mai jayayya a cikinsu. Sannan kuma ta yi bayani akan farillar aikin hajji, kuma ta yi bayani akan ƙarshen kafirai da suka butulcewa Allah, ba sa zuwa aikin hajji, ba su yi imani ba da aikin hajji, balma suna hana mutane su je su yi aikin hajji. Da hanawa suke, su toshe hanya, su ce kar a je a yi, da abin da suke yi kenan. Amma yanzu kuma dokoki suke kawowa, a shimfiɗa ƙa'idoji, a yi boko sosai, a hana ka zuwa, a tsadantar da abin, a kawo wasu abubuwa waɗanda suke ba inda za ka yi, dole ka haƙura. Gashi nan dai ana kallo, ba sai na dogon tafsiri da bayani ba. Suna da hanyoyi sun fi dubun dubata da za su hana mutane su je su yi aikin hajji, saboda shi kafiri bakin ciki yake ya ga musulmi ya ɗaura jakarsa ya tafi aikin hajji, ya je yana "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik." Kafiri baya so, bai kuma aminta ba, bai yadda da wannan ba. Da haka za su yi sa'ayi, za su yi yaƙi, wani lokacin su yi amfani da musulmin, su yi amfani da ƙasashen musulmin, su yi amfani da ainihin wato jagororin musulmi wajen yadda za a ƙuntata mutane, a hana su je su yi aikin hajjin. Kamar yadda yanzu gashi nan sai wani da wani ne zai je aikin hajji. Yanzu wani yana ji sai dai ya ji labarin ɗakin Ka'aba, har ya mutu ba zai je ba. Kawai ya riga ya sallama, ya miƙa wuya. Da ku da ƙafa ma ake zuwa, da da jakinka lafiyayye za ka je aikin hajji. Lafiyayyen jakinka in kawo gadon bayansa zai kai ka har Maka. Yanzu ku ka isa, kwastam ma sun ishe ka da immigration na hanya. Bala'i goma da ɗari dubu sha mai tanɗin banza, Ba abin da babu, ba abin da ba za ka game da shi ba. Gashi nan dai talaucin aljihu ma ya ishe ka bayani yau, ba sai an ma dogon sharhi ba. Fasfo kawai da zaka je ka buga zaka gane kuranka. Allah ya mana afuwa. So sun yi wa yasudduna an sabilillahi a da sun hana su toshe hanya, su kashe musulmi, su yi abubuwa. Yanzu kuma ba sai sun harbe ka da bindiga ba, ba sai sun datse hanya ba. Doka kawai za a shimfiɗa maka ta zalunci na tsiya, kuma dole ka haƙura ka je ka bi. Allah ka kawo musulunci gata, Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Ko ba komai a yau, ko hana mu sahu da suka yi a Makka da Madina sun ishe mu. Ko hana yanzu yau ɗin nan da ake ciki gaba ɗaya bana a Makka da Madina, masallacin haramin Makka da Madina gaba ɗaya da tarawihi da tahajjudi gaba ɗaya da sallar isha'i da tarawihi da tahajjudi a minti 30 za a yi ta. Kowa ya tattara kama ya tafi gidansu minti 30. Ba magana itikafi, sun hana saboda wata abawai corona. Amma corona ba ta hana a je kasuwa ba, ana shiga kasuwa, ba ta hana a shiga jirgi ba, a haɗa jiki da jiki sai kai awa 7 da kai da ɗan uwanka, awa 7 a cikin jirgi, daga nan zaka tafi Amerika, zaka je Ingila, duk lafiya lau. Me ko a ce mutane su toshe hancin nasu da bakin nasu, sa takunkumin da hancin da bakin su yi ibadar su, wallahi sun hana. To ko wannan kaɗai da suka yi nasara akan hana mu zuwa cikakkiyar umra, ka je kai umra yau, ka tafi umra, ka je ka ƙare rayuwar umranka a cikin hotel. Yau in za ka shiga haramin Makka yau sai ka sa waya ka yi booking in za ka yi sallah a haramin Makka, sallah a haramin Madina. Yanzu wannan satin amma kafa doka, duk wanda ba a yi mai allurar corona ba ba zai shiga Makka da Madina ba, ba zai shiga haramin Makka ko Madina ba. Wallahi sai an surkuma maka wannan allurar. Alkawari ne, in dai ka shiga haramin Makka ko Madina to ka yi allurar corona. Kaga sun ci nasara, sun fara daga can. To nan kuma fa ya za ku yi? Sai dai ku shiga kabari. To ko wannan kaɗai da suka ci nasara akan mu sun gama da mu. Ba yanda za ka yi yau duba ibadar da ake, duba dawafi da ake, duba sallah, duba karatun Qur'ani, duba itikafi, duba abubuwa na ibada da ake, ba yi ba, sun hana. Suna can a kasuwanninsu kuma suna harkokinsu kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata musibar, wani bala'in in ya zo, wallahi inda mutum ya san da sa'a zai tafi kabari, wallahi gwanda yana kwance a kabari. Wani bakin cikin Allah, wato kada Allah ya nuna mana wani bakin cikin da bacin ran, abinda ba ka taɓa tsammani ba, kuma ba rana ba, babu wata rana, babu rana, ba rana. Mutane suna kallon ƙarya a fili, suna bautawa ƙarya a fili, kowa ya san ƙarya yake, amma ba ka yi magana ba, sai dai ka yi shiru. In ba ka wasu su naɗe ka su gargaɗe ka. Allah kare mu. Ba ku ji abin ba. Bayan surar ta yi bayani dangane da waɗannan al'amura da suka faru, sai kuma ta yi mana bayani dangane da umarnin da ta yi wa Annabi Muhammad, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam akan aikin hajji. Kuma ta yi mutane bayani cewa liyashhadu manafi'a lahum, su je aikin hajji don su, wato ba ni sunan shi, su amfana. Allah ya ce a je aikin hajji a amfana, a ambaci Allah. Wa yazkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am, akan abin da Allah ya azurta su na dabbobi. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayani akan hadarin shirka, hada Allah da wani. Wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra minas sama'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Sannan sura ta yi bayani dangane da ta rufe zance akan farlancin aikin hajji, kuma cewa aikin hajji yana cikin sha'airullah, addini ne jama'a. Duk musulmin da ya samu taro da kwabo ya hada ya je aikin hajji, ko mun rintsi, ko mun kunci, ko mun matsi, kakka bari ka mutu baka je aikin hajji ba. Kada ka je ka mutu baka je ka kai wa ɗakin Allah ziyara, kai dawafi, kai labbaik Allahumma labbaik, ka je Arfa ba, ka je Mina ba. Lalle musulmi su yi ƙoƙari su yi burin Allah ba su wannan. Allah jikan iyayenmu, Allah madaukin sarki ya sakanka musu alkhairi. Wanda wallahi a da mutum zai tara dan abin da ya tara na guziri, ya sallama da iyayensa, ya sallama da 'ya'yansa, ya sallama da makota, ya kama hanya, ya riƙe dan boronsa da dan faggonsa, ya ɗora akan raƙumi ko akan jaki, ya kama hanya ya tafi. Wallahi sai mutum ya tafi a Cadi kawai sai shekara 2 kafin ya tsallaka. A je a yi kasuwanci, a yi noma, a daɗa samun guziri, a wuce a shiga Sudan, duk da akan dabba.
Ba jirgi. A je Sudan a tsaya a yi noma, a yi kasuwanci, a yi sana'a. Har yanzu ɗin nan a ƙasar Sudan akwai wata unguwa ta musamman, duk Hausawa ne a ciki. Kun san ya aka yi? Hausawa ne 'yan Najeriya suke tafiya aikin hajji, saboda Sudan tana da boda da Saudiya da ruwa. Da haka idan suka tafi zuwa Sudan sai su sauka a wannan wuri, guzurinsu ya ƙare, sai su yi ta noma, su yi ta aikin kuɗi, su yi ta sana'a, ta daɗa samun guzurin da za su tsallaka su hau kwale-kwale su ƙarasa su je, ba ni sunan shi, su shiga Makka ko su je su yi aiki. To wasu idan sun je a nan suke makalewa a nan Sudan ɗin, sai a ta neman guzurin ba a samu ba, ko ba a samu tafiyar ba, wasu su mutu a nan, wasu sai ma su ƙara yin aure a gurin, alhali kuma sun baro garurrukansu da waye, saboda an daɗe an yi sallama da gida an tafi malam, duk saboda burin aje a aikin hajji. To wannan unguwar har yanzu tana nan, unguwar Hausawa ce, duk yawanci Hausawa ne, 'yan Sudan ne Larabawa, amma Hausawa 'yan Najeriya waɗanda suka tafi aikin hajji, wato guzuri yanke musu ba su iya tafiya ba. Ka duba yadda suka himmatu da aikin hajji. Amma mutum za ga ya zo mu yanzu yau, mutum sai ga ya tamfatsa gida na miliyan kaza, amma bai taɓa zuwa Makka ba. In kai magana sai ce ai Allah bai kira ni ba. Ƙarya kake, wallahi Allah ya kira ka, ka dai ki zuwa. Mutum nawa ne Allah yake kiransu ba su je ba? Yawwa, kaga mutum yana hawa mota ta miliyoyi, amma wallahi bai taɓa zuwa Makka ba. Ya gama yawon duniya na ba inda bai je ba, ya je America, ya je Ingila, ya je Dubai, ya je wacece, duk yana yawon duniya, amma bai taɓa zuwa Makka ba. Yana bakin cikin ya haɗa wannan kuɗi ya je ba da kuɗin biza da waye da sauransu. Hasara ce ba karamar hasara ba ga wanda Allah ya bashi dama baya zuwa. Kai ba ma na farilla na dole ba, kai bayan lokaci bayan lokaci ma, saboda falalar da ke cikin aikin hajji, mutum idan ya je dawowa ne wato kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Annabi rahama ya ce man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummu. Wanda ya je aikin hajji bai fasikanci ba, bai kusanci mace ba, bai yi yasasshiyar zance ba, bai yi kaza bai yi kaza ba, zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, bai da zunubi ko ɗaya. Mala akwai wata riba da ta wuce wannan? Tas fa za ka dawo a wanke, an share ma zunubinka gaba ɗaya. To me amfanin mutum ya tara kuɗi bai more ba? Ai ka tara kuɗi, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka hau jirgi ka je Makka, ka je ka yi dawafi, ka yi labbaik Allahumma labbaik, ka kira Allah, ka yi wa kanka addu'a, ka yi wa ƙasarka addu'a, ka yi wa iyalinka addu'a, ka yi wa rayuwarka addu'a. Shi za ku ga duk mutanen da suke yawan zuwa aikin hajji na akwai alheri a cikin lamarin rayuwarsu, kuma za ku ga suna cikawa da imani, za ku kuma akwai tausayi a cikin sha'aninsu, za ku ga akwai albarka a cikin kasuwancinsu. Saboda me? Duk shekara suna ware wani abu su bawa Allah, su je su bauta masa. Idan ka je ka ga yadda alhazai suke bautawa Allah, za ka gane kai ba komai kake ba a ƙasar ku. So yana da kyau in an samu dama a je a yi aikin hajjin nan, don wannan sura tana kwaɗaitar da mu falala na aikin hajji. Ina fata ana fahimta. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi bayani dangane da dabbobi da ake yankawa na neman yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, a yi kyauta na nama a ba mutane, kamar yadda kuma yau idan kun yi sallah babba kuna yanka dabbobi, wani yanka bujimi, wani yanka raƙumi, wani ya yanka ƙaton rago. Mutum ya ta tara kuɗi ya sai ƙaton rago wanda ya kitse, ya yi nama, ya yi wuya, ha, ya yi kafaɗa mai kyau, ya zo ya yanka shi ya ba wa Allah. Wal buduna ja'alna halakum min sha'airillahi lakum fiha khair. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fadhkuru ismallahi alaiha sawaf fa idza wajabat junubuha, ya ce fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Yace lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum kadhalika sakhkharaha lakum litukabbiru Allah ala ma hadakum wa bashshiril muhsinin, inji Qur'ani. Sannan surar ta yi bayani akan Allah ya shar'anta jihadi, ya shar'anta jihadi ga ainihin wato bayinsa don yada addininsa da kuma nemar wa musulunci yanci. Babu abin da yake samar wa addinin Allah yanci irin jihadi, ɗaukar kalmar Allah. Allah ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Ibn al-Qayyim yayi bayani akan maratibul jihad a cikin Zadul Ma'ad, kashe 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 na jihadi: jihadun nafsi, jihadul shaitani, jihadul aduwi. Jihadi ba abu ɗaya ba ne ba, kamar yadda wasu ke fahimta an ce jihadi yaƙar abokin gaba kawai. A'a, wannan wani ɓangare ne na jihadi. Akwai jihadin yaƙar zuciyarka kai, dan babban maƙiyinmu shine zuciyarmu.
Da take umartar mu mu aikata ƙarya, da take umartar mu mu aikata son zuciya, to sai ka yi yaƙi ka yaƙe ta. Jihadun nafsi kenan. Akwai kuma jihadun shaitani, yaƙar shaiɗan, shaiɗan maƙiyi da yake hana ka sallah, shaiɗan maƙiyi da yake hana ka sadaka, shaiɗan maƙiyi da yake hana ka dukkan aikin alkhairi. Shi ma wannan wani rukuni ne mai zaman kansa, sai ka yaƙe shi ba, sai ka ƙoƙarin ka yaƙe shi. Sannan akwai jihadul aduwi, abokin yaƙar abokin gaba. Duk wanda bai yi jihadul nafsi ba, bai zai iya jihadul shaitani ba. Duk wanda bai yi jihadul shaitani ba, bai zai iya jihadul aduwi ba. To amma abun mamaki, sai wasu suka ɗauka jihadi, an ce jihadi, jihadul aduwi ne kawai, yaƙar abokin gaba, ka tattara makami ka je ka ta kashe abokanan gaba, ka kashe kafirai. A'a, akwai sauran jihadi da ya kamata ka fara yi. Ka yaƙi zuciyarka, ka hana ta shirka, ka hana ta ainihin kafirci, ka hana ta bid'a, ka hana ta fasikanci. Yau al'ummar musulmi da yawan mu akwai waɗanda tukunna ma ba su ma gama sanin tauhidi ba. Akwai masu shirka, mutum ya kwana yana shirka da Allah, yana jin shi musulmi ne amma ko mushriki ne, yana shirka da wani Allah, yana haɗa Allah da wani. Kaga wannan yana sauran aiki. Wanda yake da wannan ƙazantar, ina ya sai ɗau makami ya je yaƙi abokin gaba? Shedan ya gama da mu. Mu ne ha'inci, mu ne cin amana, mu ne yaudara, mu ne karya alkawari, mu ne zalunci, ha, mu ne baƙin ciki, mu ne hasada, mu ne duk wata ƙazanta da ka sani da ba a so mutum ya yi, mu ne muke yi. Kaga shedan ya mana haimana, ya zama ya yi nasara, ya yi rinjaye a kanmu, ba mu iya yaƙarsa ba. To ina muka isa mu ɗauki makami mu yaƙi abokin gaba? Ba ce aka yi kowa sai ya zama na kirki ba, amma majoratin mu ko waɗanda za su yi wannan abu ya zama suna da imani, ba ƙazami ba. Ka ga mutum baya sallah kuma yana jihadi, baya sallah ko bai iya karanta Qur'ani ba, amma ko ya ɗauki makami yana wai jihadi, ko baya kaza ko baya kaza. To akwai gyara, kamar yadda Ibn al-Qayyim yayi bayani a cikin littafin Zadul Ma'ad, Kitabul Jihad. Yana da kyau ɗaliban ilimi a koma kuma malamai a mutane sharhi, a musu bayanin hakikanin abin da ake nufi da jihadi. Dukkan su gaba ɗayan su akwai su, kamar yadda hadisi ya zo ya ce jihadi yana nan ila yawmil qiyamati. So akwai aiki a kanmu, kowa kuma yana kansa sai ya yi jihadin nan. Dan sai na yaƙi zuciyata, kai ma sai ka yaƙi taka zuciyar, shi ma sai ya yaƙi nasa. Da wannan ne za mu samu nasara, mu yi rayuwa irin ta su Abubakar da Umar, mu yi rayuwa irin ta sahabbai waɗanda ba sa iya bacci idan maƙotansu ba su ci ba, waɗanda ba sa iya ci su ƙoshi idan maƙotansu ba su ci ba, masu ɗauka su bayar, wanda abin hannunsu ba shine a gabansu ba. Ni ko ni da kai yau duk mun zama gololi, kowa so yake rungume nasa ya ɓoye kawai. Mutane suna mutuwa, maƙocinka yana mutuwa da yunwa, kai kuma abinci yana hunhuna yana kusa a gidanka. Kana cikin yalwa, kana cikin wadata. Mura in ta kama ka a ƙasar waje ake duba ka, amma a asibitin garin ku babu ko kafin ko fengo. Gado da talaka zai kwanta a duba shi saboda malaria ko typhoid ko wani abu babu. Kai ko kana da fayil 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 a asibitoci a ƙasashen waje. Haihuwa idan matarka za ta haihu, ba ta haihuwa a Najeriya. Mu ka sai dai watakila ta haihu a ƙarƙashin gadonta. Duk bala'in duniya ya ƙare mata, sauro ya cije ta, ya ciji jaririn, ya ciji ɗan ɗan barka ma, kowa ma in ya zo ba abin da ba zai same su ba. Kai fa kana cikin wadata kuma duk baka san da wannan ba, kuma baka tunanin ka sauƙaƙa wa mutane. Rayuwar ana ana, rayuwa ta kaina nake kawai, abin da na mallaka kawai shine, ban san kowa ba, ban san kowa. Ga bakin ciki, ba ma so mu ga yan uwanmu sun ci gaba. Duk wanda ya ga dan uwansa ya samu ɗaukaka sai ya ce bari ya yaƙe shi. Idan an ga kana kasuwanci, kasuwarka tana tafiya, sai an yi ƙoƙarin ya za a yi a karya ka ko a yi maka kishiya. Idan an ga kana ciniki sai a maka kishiya don kar kai ciniki. Wani mutum yake gaya mu, ya ce yau malam al'amura sun lalace, ɗana ma yana bakin ciki da kasuwanci na. Ya ce na ɗora ɗana akan harkar business ɗina, kawai ban sani ba sai ya je ya buɗe irin wannan business ɗin, sai ya ɗebe kwastomomin nawa, sai ya ce ku rinka zuwa can ku saya, ni kuma sai bar mun kayana. Sai na gana wa kamfanin ya rushe, shi kuma nasa ya ci gaba. Ya ce ɗana, ya ce ya je ya ƙulla, ya karya ni, ya rugurguza ni, ya nuna wa mutane kayana bayi da kyau, nasa ne mai kyau, alhali ni na sa shi ya ido akan harkar kasuwar. Yau haka zamani yake, kowa in gaya mata kansa yake yi, baban man naka ma murƙushe shi zaka yi in zai tsaya maka a hanya. Haka ake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kiyaye. Sannan ita wannan sura ta rarrashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi kenan.
An ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, an ce masa ƙarya yake yi, an ce masa matsafi ne, an ce mai neman mulki ne, an ce shi ɗan talakawa ne yana nema ya zama wani. Ba abin da ba su gaya manzon Allah ba a garin Makka da Madina. Kamar ran annabi zai ɓaci, Allah ya gaya masa, ya rarrace shi, ya ce wa in kazzabu wa in yukazzibuka faqad kuzzibat ko faqad kazzabat qablahum qawmu nuhin wa ad wa samud wa qawmu Ibrahim wa qawmu Lut wa ashabu Madyana wa kuzziba Musa. Yace fa amlaytu lil kafirin thumma akhadhtuhum fa kayfa kana nakir. Idan har sun karyata ka ya Muhammadu, ka yi haƙuri, sun karyata wasu ba kai ba. An karyata mutanen Nuhu, sun karyata shi. Adawa da Samudawa sun karyata annabawansu. Mutanen Annabi Ibrahim sun karyata shi. Mutanen Annabi Lutu sun karyata shi. Mutanen Madiyana an karyata, sun karyata annabinsu Annabi Musa, mutanen sun karyata shi. Allah ya ce ne jinkiri wa kafirai sannan na damƙe su. So ka yi haƙuri dan ka zo an ce ƙarya kake ya Muhammadu, kai haƙuri. An riga, ba kai ne faran ba, wato ba kai aka fara yi wa ba, an yi wa wasu, kai haƙuri. Sura ta yarda da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ta ce kuma ya ci gaba da zartar da al'amuran sai haƙuri da cutarwar mushrikai. Ba yanda za a yi mutum musulmi ya zauna mushriki bai cutar da shi ba. Shi sunnar kafiri, shi baya so ya ga musulmi ya zauna lafiya. In ka ga kafiri ya ƙyale musulmi ya zauna lafiya, to ba yanda zai yi ne. Amma in ya samu ƙarfi, in ya samu dama, in ya samu mulki, in ya samu sarauta, in ya samu ofis, to sai ya mulkushe musulunci, ya daga addininsa. Wannan shine sunnar kafirci, wanda musulmi ya kamata su gane wannan. Shi yasa an sun samu dama suka hau ofisoshi, suka hau siyasa, suka yi kaza, za su zo su ce ku taimaka musu. Yanzu nan duk da Ramadan suna buga hotunansu da abinci suna raba muku. Ku tura su, ku ba su ƙuri'a, su hau, su kokkori din naku, su saka nasu, su murkushe ku, su ɗora nasu. To ai daman ba laifi ba ne suka yi, sun yi abin da ya kamata su yi ne. Duk mai hankali in ya samu dama ba na 'yan uwansa yake taimaka ba? Kai tunda musulmin baka taimakon 'yan uwanka, shi kuma bari ya taimaki nasa. Ai an taɓa tambayan wani babban jami'i a Najeriya, babba ne sosai, ba musulmi ba ne, aka ce ana tuhumarsa a ma'aikatarsa, duk ya zo ya jawo danginsa da 'yan uwansa da 'yan jiharsa da 'yan kaza, duk ya kawo na kusa da shi. Ya ce to in ba ku da hankali sai in je in ɗauko maƙina in saka? Ya zan je in ɗauko wani maƙina na saka? Ya ce na kusa da ni zan ɗauka, dangina zan ɗauka, zan taimaki wanda in na sauka ma zai taimake ni, zai taimaki al'ummata. Kai kuma Bahaushe ɗan arewa fa, baka da kishi, baka damu da addinin ka, ballantana al'ummarka. Shine bala'in da yake damun mu a yau. Ba mu damu da addinin mu ballantana al'ummar mu. Sai mutum ya samu dama ya shekaru yana mulki akan kujera, sai kaga babu tsayar da ya kulla al'ummarsa. Ya zo ya gama, ya dawo ya ritaya, ya zo ya riƙe carbi mai ƙwaya 33, ana gayyatar su ɗaurin aure, yana zare mutane ido kamar muzuru. Babu abin da yawa mutane ƙwarai da gaske. Amfaninka shine da ka samu dama ka taimaki mutane. Wallahi malam, mutum yana da daraja ne a idan mu lokacin da ya samu dama ya taimaka wa al'ummar mu. Kar mutum ya ɗauka wai yana da wani girma, wai yana ko ana masa jiniya, ko yana da manya-manyan motoci, ko ana cewa shine kaza, shine kaza. Kai ne kaza, kai ne na banza in baka taimaki mutane ba. Mai amfanin ka? Baka da wani amfani. Amfanin ka shine ka taimaki al'ummarka, ka zama mai gaskiya, ka zama mai amana, ka zama mai tausayi, ka zama mai jin kai, ka zama mai bawa 'yan uwanka ofa, kana sama musu aiki. Shine sai a girmama ka. Amma ba abin da kai wa mutane sai gidaje da kake saya ƙasashen waje, sai harkoki da kake yi da ƙasashen Turawa. Ka bar mutane suna mutuwa da yunwa, al'umma ka ba san cewa kana mulki ko kana sarauta ko ka samu wata dama. Wato dan me za a girmama ka? Ba ka da wani amfani wallahi. Yadda ka san karmami in an gama cire masara a ƙone shi ko a sa shanu su cinye su yi kashi a kansa, a manta da shi ya zama taki, kai ma haka za ka zama. Za a binne ka, a sa ka a kabari, matanka wasu su zo su aure su, 'ya'yanka su je su ta buga duniya, an manta da kai shekara 1, shekara 2, wallahi an manta da kai. Amma duk wanda ya samu kujera ya taimaki al'umma, wallahi har shekara 100 ba za a manta da shi ba. Har yanzu duba irin su Sardauna, duba irin su Tafawa Balewa, musulmi ne yan arewa, sun taimaka mutane, amma wallahi ba a isa a manta da su ba a soja, ba a isa a manta da su a 'yan sanda ba, ba a isa a manta da su Sardauna akan harkar tsaro, harkar gwamnati ba. Har yanzu akwai waɗanda suna ajiye hoton Sardauna, hoton Tafawa Balewa, saboda kishin ƙasa, sun taimaki al'ummarsu.
Ko musulmi ne, duk inda Sardauna zai je a Ingila, Amerika, da rawaninsa yake zuwa. Kai fa, hulan ma jefar da ita kake daga airport. Duk inda Tafawa Balewa yake, ku je ku duba hotunansu da rawaninsu. Su je su fuskanci sarauniyar Ingila da rawaninsu da doguwa da babbar riga, kuma a sara musu a haka. Kuma sun taimaki al'ummarsu, sun taimaki jama'arsu, sun taimaki addininsu. Akwai inda muka je wa'azi, wallahi wa'azi ne na maguzawa muka je a wani ƙauye ne a jihar Kano, tsakanin jihar Kano da jihar Bauchi da Jigawa. Wani tsohon bamaguje ya zo ya ce, "Kai yaran nan," ya ce, "ai kun makara." Ya duba ni ya gani ya yi dariya, ya ce, "Kai ma wa'azi ka zo?" Ce eh. Ya ce, "Ai mu mu da wa'azi ana ai tun Sardauna." Na ce, "Yanzu Sardauna ya shigo nan ƙauye?" Suka ce Sardauna bila adadin. Suka nuna wani masallaci ya fi shekara 70 da wani abu ko 100 ma za a ce. Suka ce Sardauna ya gina shi. Ashe har da awa suke fita malam, masu mulkin da su fita wa'azi, su fita da'awa. Ya ce tun lokacin rabonmu da musulunci kaza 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 da sauransu. Sai na ji daɗi, sai na sha'awar rayuwar da suke. To haka ake so wanda Allah ya bashi dama, ya bashi matsayi, kada ya manta da addininsa. Ku yi haƙuri, abin da muke da shi kenan, kuma abin da muka yi imani da shi kenan. Dole mu gaya wa mutanenmu da shugabanninmu gaskiya. Wato ci bayan da muke da shi mu musulmi a arewa, a gwamnati, a ofisoshi masu tsada, masu muhimmanci, masu maiko, abin ya isa. Yanzu idan ka je Abuja nan, manya-manyan ministries, wallahi wata ministry idan ka shiga sai ka ɗauka gaba ɗaya ba musulmi ko ɗaya a ciki. Duba mu ba ne. Duk inda ka ɗaga labule ka leƙa ofis zai ga ba mu ba ne. Ku je ku yi bincike, manya-manyan ma'aikata na federal government gaba ɗaya, gurare da suka fi kowanne tsoka a Najeriya, su waye suke riƙe da zuciyar ofisoshin? Ku bincika daga nan zuwa kafin Ramadan a ban labari suwaye suke, suwaye majority a kai. Mun samu dama amma ba mu yi aiki da ita ba. Yanzu musamman a wannan gwamnatin an ba wa musulmi mukami da yawa. Akwai ministoci, akwai sanatoci, akwai wane ne, wannan kujeru na siyasa da aka yi ta bayarwa, appointment, appointment, duk musulmi. Amma ina suke? Yaya aka yi muke cikin matsi? Arewa ita take cikin wahala, arewa ita take kamawa da wuta, ita ce kidnappers, ita ce Boko Haram, ita ce 'yan ta'adda, ita ce barayin abin nan. Ina Katsina, ina Zamfara, ina Borno, ina Maiduguri, ina Yobe, ina Adamawa, ina kaza? Duk mu muke cin wuta gaba ɗaya. Yaya aka yi haka? Abin tambaya ne. Sannan ku kwatanta wannan bala'in da muke ciki a cikin arewa, kuma ku kwatanta kujerun da muke da shi, kuma ina masu kujerun, suna ina? Muna buƙatar su taimaka mana wallahi, muna buƙatar su agaza mana, muna buƙatar su farka daga barcin da suke yi, a yaye mana wannan bala'i da muke ciki, a yi amfani da dama. Yau inda ba mu ba ne da mun cika mumbaranmu da masallatanmu da wuraren, wallahi ba za mu yadda ba, wallahi an cuce mu, an yi mana bambanci, an yi mana kaza, an yi kaza. To yanzu yawanci mu ne, yawa yawan mu ne. Shai gaskiya ne, hanni ɗin nan ina daga cikin waɗanda in ba mu ba ne zan yi abin da zan yi. An mana bambanci, an mana kaza, an mana kaza. To yanzu mu ne, lagwas kake ji. Wallahi ya kamata ku ji tsoron Allah, ku gyara, ku yi mitin, ku tattauna, ku taimaki mutane a yaye musu halin da ake ciki na rashin tsaro da bala'in talauci kamar zai magana, da hauhawar kayan abinci da kayan masarufi da rashin tabbas ɗin rayuwa. Kuma akwai abubuwan da wallahi za mu iya gyarawa inda ba don mun saka son zuciya ba. Muna da yara barkatai da suke buƙatar shiga soja, ai musu hanya su shiga. Muna da yara barkatai da suke so su shiga ɗan sanda, ba su da hali. Muna da yara barkatai da suke so su shiga immigration, ai musu hanya. Muna da yara barkatai da suke so su shiga DSS. Muna da yara barkatai da suke so shiga civil defense ma, a taimaka musu sai a rage ta'addanci. Amma an bar yara suna zaune ba sa komai, sun yi bokon, sun yi turancin, har sun shiga uku, ba su iya komai ba. Ba dole makiya su ɗauke su ba su makami su ce su shiga daji su ta barna ba? Ba taki na noma, babu. In akwai shi ma akwai tsada, ya fi ƙarfin talaka. Kowa dole zai zauna a ƙofar gida ya ta zage-zage. Ai dole a samu rashin zaman lafiya. So ya kamata mu yi ƙoƙari mu taimaka waɗannan al'umma sha'ab ɗin nan.
A tallafe su, a agaje su, a yi musu abin da za su taimaki ƙasa nan gaba. Kaga an taimaki ƙasa, an taimaki musulunci, an taimaki al'umma. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rarrashi manzon Allah a wancan lokaci ya haƙuri, saboda ba musuluncin bai samu ƙarfi ba, ba su da daula, ba su da fawa, ba su da shugabanci. Yace: "Qul ya ayyuhan nasu innama ana lakum nadhirun mubin, falladhina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun wa rizqun karim, walladhina sa'aw fi ayatina mu'ajizina ulaika ashabul jahim." Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana bayanin hikimarsa ce ya shiryar da wanda ya shiryar. Ya Allah, ka sanya mu cikin shiryayyu. Kuma hikimarsa ta sa da adalcinsa ya batar da wanda ya bata. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi bayani a cikin surar ni'imomi kala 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 da yawa bayansa. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fatusbihu al-ardu mukhdarra inna Allah latifun khabir. Ya dada cewa: "Alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amrihi wa yumsiku as-samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi idnihi inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Wa huwa alladhi ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum innal insana lakafur." Sannan Allah ya rufe wannan sura ta Suratul Hajji da kira guda biyu. Kira na farko, ya kira mutane gabaki ɗayansu, kuma ya musu bayanin wato waɗanda suke bautawa ba Allah ba, su sani cewa duk wanda ya bautawa wani ba Allah ba, to ya bautawa banza, kuma bai iya halittan komai ba. Ya za ka rinka bautar wanda bai zai iya halittan komai ba, ko kuda bai zai iya halitta ba? Wanda kuke bautawa ba Allah ba, da za su yi taron duniya gaba ɗaya su halicci kuda, ba za su iya ba. Kai, ba kuda ba, fiffiken kuda. Kai, ba kuda ba, sauro. Ka duba sauro fa, in ya hau kan hannunka sai ka duba sosai gan shi. Kana ɗora hannunka akan ɗaya hannunka ka murje sauro, sai ka neme shi ka rasa. Ba ƙashi, ba ɓargo, ba jini, ba waye, duka gabaki ɗaya sai jininka ne sha. Amma wallahi sauron nan da duk duniya za su yi tarayya su halicci sauro, wallahi ba za su iya ba. To ya za ku rinka bautawa wanda ba zai iya halittar ko sauro ba? In duniya za ta haɗu ta halicci sauro, ba za a iya ba. Duba fiffiken kuda, da wani sinadari aka yi shi, da ƙarfe, da katako, da yadi, da leda, da me aka yi shi? Allahu akbar. Allah kaɗai ya bar wa kansa sanin da me ya yi shi, don ya nuna mana gajiyawar mu. Amma wai ɗan adam sai ya ƙi ya bauta wa Allah, ya zo ya bauta wa wani Allah, ya ƙi wa Allah sujjada, ya zo ya yi wa wani Allah sujjada. Wannan zalunci ne. Ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum. Na ɗaya, bayanin nau'i nau'i na mutane. Lalle ta yi ma bayani yaya kasa-kasan mutane yake a duniya, kuma kowane nau'i yaya ƙarshensa yake. Jama'a, ku sani, duk wanda ya shuka gero, gero ne zai tsiro. Duk wanda ya je gonarsa ya shuka gyada, in Allah ya sa da gyada zai gani ta fito. Wanda ya shuka masara, masara zai girbe. Wanda ya shuka waken soya, waken soya nan shi zai gani. Abin da ake so, duk abin da ka shuka fa shi zaka girba, ka sani. In ka zama na kirki, dan kanka. In ka zama na banza, dan kanka. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. In kun kyautata, in ji Allah, kun kyautata wa kawukanku. Idan kuma kuka munanta, shi ma dai kun yi wa kawukanku. Wanda ya zo da mai kyau zai ga ninkin lada. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wanda ya zo da mummunan aiki ba, shi ma zai ga ninkin mummuna. Haka Allah ya ga dama. So ka zama na kirki, ka shuka kirki, ka bar alheri. Bayin Allah na kirki, hatta jikokinsu da tattaɓa kunnensu suna cin albarkacinsu. Yanzu idan kakanka ya zama mutumin kirki ne a garin nan, ɗan arziki ne, ɗan ƙwarai ne, za ka iya zuwa wani guri sai a ce, "A ai wannan family ɗin wani ne, ai wani, a Allah jikan wani, zo ka wuce, zo zo ka gani da Allah, an yi maka alfarma an wuce da kai." Kaga kana abubuwan wasa ne kenan. Shi yasa ake so mutum ya zama na ƙwarai. Idan ka zama mutumin kirki, hatta jikokinka za su ci moriyarka ko bayan kana kabari. Amma duk wanda ya zama na banza, ana kana wuce sai a ce, "Kaga wancan nan iskan fa, jikan wani ne." Sai ta ba shi yasa daga bai da mutunci, ashe ya gaji kakansa ne. Kuma ko da na kirkin ne kai, sai an liƙa maka rashin kirkin, saboda mai kakanka ya aikin banza. To shine amfanin kowa ya yi ƙoƙari ya bar tarihi na ƙwarai, ya zama mutumin kirki da za a buga misali da shi. To surar ta yi mana bayani Na wato kashe-kashen mutane, wadda duk zamu zo mu karanta da ku a wannan wata insha Allah. Allah ce: "Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi kulla shaytanin marid." Akwai masu yin jayayya akan Allah, ba su yarda da shi ba, ba ilimi. Yanzu mutane da yawa mun sani ba su yarda da Allah ba. Wallahi ba su yarda. Kai ne kake ta ihu kana Allah Allah, ba su yarda da shi ba. Kuna ta kiran sallah a masallaci, Allahu akbar, Allahu akbar, wani yana ganin aikin banza kuke yi. Shi a wurinsa ba wani abu wai Allah, bai yarda ba. Kawai ya ci ya sha ya koshi kawai, wa ma yuhlikuna illa dahar kawai. Shi yana ganin kawai yanayi ne kawai, is nature kawai, bai yarda da Allah ba. Annabi Muhammadu fa wa yake magana sa? Wallahi ba su yarda da shi ba. Amma kai kuma ka yarda da Allah. Su inkarin ma samuwar Allah suke. A yanzu ɗin nan ina gaya muku, daga cikin musibar da take damun mu, mu dai a yau musulmi a nan arewa, wasu wata ƙungiya da ake cewa yan atheist, atheism, masu inkarin samuwar Allah, yunkiruna wujud Allah. Yaro ƙarami musulmi sai ya ridda, ya sha boko ya koshi, sai ya fita sai ya ce ai ba Allah. Ya ce they are just deceiving people, there's nothing like God. Ana yaudarar mutane ne, ba wani abu Allah. Haka wani ya taba aiko min takarda yake cewa shi fa wallahi ya kasa, har yanzu bai ga dalilin da yake nuna wai akwai Allah ɗin nan ba. Ya ce ba wani dalili, kawai dai ana ta mutane wai ana cewa Allah Allah, shi bai ga wani abu nan ba. Wani ya rubuta, mun gani a rubuce da sunansa, musulmi ne ya ridda. Yan masu wannan aƙidar suna nan wallahi malam da yawa a jami'o'i, akwai su a universities da yawa. Su kwata-kwata ma ba su yadda akwai Allah ba. Su babu kiristanci, ba musuluncin, ba yahudanci, ba kawai ba Allah kawai. Wani ya ce bai taba sanin cewa, wal iyazu billah, ya rubuta a Facebook fa, bai taba sanin cewa wato wanda ake cewa shi Allah ɗin nan, wal iyazu billah, wai jahili ne ba, sai da ya karanta Qur'ani ya ce lalle wanda ya Qur'ani nan ba ƙaramin jahili ba ne ba. A'udhu billahi minash shaitanir. Wallahi malam, musulmi ne dan arewa da ya yake rubuta wannan malam. Kuma suna da turawa da suke backing ɗinsu akan wannan aƙidar. Inkaru wujudillah, ba su yadda akwai Allah yana samuwa ba, akwai samuwar Allah ba kwata kwata. Kawai za su ci su sha su yi harkokinsu ne na duniya kawai su more. Sun fi fifita science. Wai a science wai an ce kaza, an ce kaza, Qur'ani ya ce kaza, wai Qur'ani ya ci karo da science, so sai a jefar da Qur'ani a ɗauki science. Wai an yi reality, bincike ya nuna ba haka ba ne ba. Qur'ani ya ce kaza, ya ce kaza, amma science ya ce kaza, ya ce kaza. Wallahi malam, wal iyadu billah, wal iyadu billah. Allah gyara mana halin. To da a cikin mutane kuma akwai waɗanda su suna bauta Allah ne bisa ga in sun samu suna tare da Allah, in sun rasa kuma ya zagi Allah. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, fa in asabahu khairun itma'anna bih, wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi. Allah ce khasira dunya wal akhirah, dalika huwa al khusran al mubin. Sura ta yi magana akan samuwar Allah da hujjoji, samuwar Allah with evidence da authority. Dalili kaza ya nuna akwai Allah, dalili kaza ya nuna akwai Allah, dalili kaza ya nuna akwai Allah. Kuma surar ta yi bayani har yanzu akan hujjoji masu ƙarfi da suke nuna wallahi sai an tashe mu an tambaye mu. Albas wan nushur bi uslubin mantiqi wadih, uslubi wanda yake ya fito fili, wanda zai ɗau hankali, zai gamsar da tunaninka cewa lallai za a mutu, lallai za a tashi. Ya kamata mutane ku rinka tunani. Yanzu dan Allah, sau nawa kake shuka masara kana girbe ta? Kai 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 da kai nake. Sau nawa kake ɗaukan irin masara ka shuka, ka take, ka zo ka jira kai tagumi, Allah ka ruwa, Allah ka ruwa, Allah ya ka ruwa, ta tsuro, ka sa mata taki, ka nome ta, ta girma, ka gyara ta, ta maka goyo uku huɗu, ta nuna ita da kanta. Idan ka barta ita masarar nan, komun takin da kake bata, komun ruwan da kake bata, za ka ta fara yin ja. Saboda mai lokacin ta yayi, za ta fara yin ja. Tana cikin tsakiyar ruwa amma za ta bushe. Abin mamaki, masara a tsakiyar ruwa kuma ta bushe. Me yasa? Saboda lokacin ta yayi. Kamar kai ne kana cikin tsakiyar rayuwa, lafiyar ka kalau, a ga ka fara yankwanewa, ashe mutuwa za ka yi. Mura kurin ta kama ka, kai ka asibiti, a ce ai ya cika, sai dai a haƙuri. Su yi kukan duniyar nan, ba za ka dawo ba. Kana cikin tsakiyar ganiya da dukiya da arziki da mulki da sarauta da kaza da kaza da kaza, kawai sai Allah ya turo mutuwa, sai ta zo ta ɗauke ka. Ita ma wannan masarar tana cikin ganiyarta da goyayenta, manya-manyan 'ya'ya da za su iya taimaka mata.
Amma wallahi haka za ta naɗe, ka zo ka sare ta, ka girbe ta, ka cire masarar, ka zuba ta a buhu, ka murje ta, ka kai ta kasuwa a saye ta, a kai ta inji a niƙa ta, ta zama gari, a tuƙa ta, a cinye ta, a gyare ta, a su da kwano, ko ba ka ba ne? A je kuma ban ɗaki, ha? A je ban ɗaki a zubar da ita, ta zama taki, a mai da ita gona, a daɗa da ko ta masara a shuka ta. Dan Allah, masara nawa ka shuka ka girbe, ka shuka ka girbe? To shi yasa Allah yake ta shuka ku yana girbe ku, yana shuka ku yana girbe ku, yana shuka ku yana girbe ku. Wannan dalili ne mantiki na hankali. Bishiya duk inda ta kai ta girma, ta girma, ta girma, ta girma, ta girma, sai ka ga reshen ta yana yin ƙasa, yana yin ƙasa. Kana mata aski tana ƙara, kana mata, wata ran kawai sai ga ta fara busha, wata ran sai ku sare ta ku dasa wata. Haka rayuwar take. Kai ma haka ka zo duniya, kana ɗan ƙarami, baka da wayo, kai kaza, ka girma, kai kaza, kai gemu, kai wane ne, ka zama family, ka tara 'ya'ya, ka tara jikoki, ka tara dukiya, ka tara gidaje, ka tara kaza. Kai da kanka za ka fara yin doro kana nadewa da kanka. Sun kai ka Ingila, sun kai ka Dubai, sun kai ka America, duk jone-jonen da za a maka na likitoci, wallahi tallahi sai ka nade dole. Saboda me? Lokacin nadewar ka ne yayi. Za ka zo abincin da kowa yake ci baka iya ci. Ka duba dai jan nama, lafiyayyen jan nama da kai gani yanzu da yawa ba sa cin jan nama. Sai a ce, "Oh, red meat problem, red meat, jan nama matsala." Ya haƙura shi na cin jan nama sai aljanna in ya shiga. Wani komai ma baya ci sai kifi, shi gaba ɗaya rayuwar sun hana cin komai sai kifi. Ya za ka yi? Lokacin ka ne ya ƙare. Da ka ci nama ka more. Da muna yara na sani wallahi har satar siga muke a gida, irin wanda kuke yi kuma kuna yara. Siga irin gwangwan, irin kwalin siga ɗin nan, me yake da suna? Mai iyali. Wallahi an ajiye siga saboda yarinta, sai mu je mu ɗiba mu tambuɗa siga, ka sa ka tauna ka shanye, kana murna ka saci siga. In an sa maka kunu ko ka zuba guda 10 ko 20. Amma yanzu ko hauka mutum yake ya je ɗauki siga yana hambuɗawa, kai za ka fara? Kai ka isa? Duk mai shekara 40 mai hankali ya isa ya je ya ɗauki siga yana watsa a bakinsa? Ba sai su kai ka kabari ba kwanan nan? Baka isa ba. Saboda me? Lokacin ka ya riga yayi. Da in za mu ci dan wake sai mun zuba mai ya kwanta tsundum, muna ɗauka dan wake da mai daɗi, kana sha man nan yana abu nan. Amma yanzu fa baka isa ba wallahi. Ka sha man ya kama ma kafa, ka sha man ya kama maka kugu, ka sha man ya kumbura maka hanta, ka shiga bala'i. Bayan da za ka yi, lokacin ka ne yayi. Duk rayuwa da kuke gani wallahi tana tafiya ne akan lokaci. To abin da ya fi komai abin tausayi, dan adam da bai gane rayuwa ba, ya miƙe ƙafa, ya ta tsiya, ya manta Allah, ba sallar kirki, ba azumi, ba sadaka, ba biyayya ga iyaye, ba aikin alkhairi, ba a kaza, ba a kaza. Mutum ya zo mutuwa ta ɗauke shi dare ɗaya ba tsammani fa sai kaga mutum ya mutu. Yanzu mutane nawa suka mutu ba su shirya ba? Mutane nawa abokananka da suka mutu ba su kimtsa ba? Ga can makabartar kana ganin ta suna can a kwance. Ka fi su ƙarfi ne baka mutu ba? Ka fi su wayo ne baka mutu ba? Wallahi lokaci ne. To duka surar ta yi bayani akan farkon rayuwar ɗan adam da kuma ƙarshensa. Shi yasa Allah ce, ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqa linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum thumma litakunu ومنكم من يتوفى من قبل ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت يتي وأنبتت من كل زوج بهيج ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير يتي وأن الساعة آتية للي كياما ميزواني لا ريب فيها باب شكا jama'a sai an tashi alkiyama dole dole. Wa anna Allah yab'athu man fil qubur, kuma lalle Allah sai ya tashi waɗanda suke cikin kabari. Idan har Allah zai tada na cikin kabari, kai sai ya gagara kashe ka? Na kabari kowa shekara 1000 yayi a kwance sai Allah ya tada shi, kai sai ya gagara kashe ka? To alkawari ne sai mun haɗu ranar jam'u, ranar taghabun, yawma tubula sara'ir, sai mun haɗu a gaban Allah tabaraka ta'ala, sai ya mana hisabi, sai ya mana lissafi. Ya Ubangiji ka yafe mana, Allah ka sa mu cika da imani, ka sa aljanna makomar mu, ka ji kan iyayenmu, ka sa mu gama duniya lafiya.
Wa bi hadha al-qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.